وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل.
Qur'ani ka amince da cewa saukar da shi akai, menene kuma darajar shi? Sai cewa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi, game da Qur'ani kuma ina cewa a dukkan abubuwan da ayatuhu, ayoyin alqur'ani suka zo da shi, fa huwa karimu, shi alqur'ani babban littafi ne, littafi ne mai daraja, almunzalu, wanda aka saukar da shi. Na yadda Qur'ani littafi ne mai girman daraja, na kuma yadda alqur'ani saukar da shi akai, kuma duk saƙon da ayoyin alqur'ani suka zo da su gaba ɗaya na yadda da shi. Saƙon ya shafi aƙida, fiqhu, mu'amala, halin zamantakewa da makamantansu, na yadda. A wannan wurin akwai wata kalma da ta faru wadda ita ta taimaka wa wasu suka yi musun cewa wannan littafi na Ibnu Taimiyya ne. Wannan kalma ita ce alqadimu. Alqadimu ba shi daga cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki, ba shi daga cikin siffofin Allah maɗaukakin sarki. Sai dai malaman aƙida sun ce siffanta Allah da ainihin wato ƙidam to ba laifi ba ne a babin siffantawa, amma kiran shi da sunan alƙadimu laifi ne, domin sunayen Allah an takura su a cikin abin da ya zo a nasi a ƙayyade kaɗai, amma siffa ita ana iya ainihin ɗaukarta daga wasu sunaye ko kuma wasu halaye waɗanda ake so a bayyana ainihin Allah Maɗaukakin sarki da su. Al'imamu Abdulrazak ko a Sheikh Abdulrazak Hamza shi ya ainihin wato bayyana waɗannan bayanan a cikin ta'aliƙin shi da yawa littafin Al'aqidatu Tahawiyya. Don haka a wannan wurin malamai in suka zo sai su ga to ai Ibn Taymiya yana daga cikin mutanen da suke inkarin kiran Allah da sunan Alqadim, to me yasa zai kira Allah da Alqadimu? To sai aka samu ai a cikin wasu nusakh, a kofin hannu na wasu bugu na wannan littafi, ya zo da wasu sunaye guda biyu, akwai Alkarimu da akwai Alhakimu. Don haka kasantuwar an sanya ya aƙida da ra'ayin Ibnu Taimiyya yake, sai aka ga waccan kalma bata dace ba. To yanzu wacce ce tafi dacewa kenan? Ita ce Alhakimu ko Alkarimu. Don haka muka zaɓi tabbatar da Alkarimu. Kenan ka zo sai ka ce wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-karimul munzalu ko fa huwa al-hakimul munzalu, domin waɗannan alhakimu da alkarimu sun zo a cikin alkur'ani da siffanta shi kanshi alkur'ani ɗin. Saboda halin da waƙa ta shiga, zaka ga a nan ya zo da kalmar alkur'an da yadda ainihin aka saba karanta ta musamman a ƙira'a sab'iyya ta ainihin Hafs. To zaka zo kuma gaba zaka ga wani wuri wanda shi kuma an wasalce shi da a karanta shi da alquran, domin a cikin ƙira'ati sab'iyya akwai inna hadha alqurana, alqurana. Dan haka nan mun karanta shi da wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-karimul munzalu. Game da Qur'ani ina cewa duk abin da ayoyin shi suka zo to na yadda da su. Shi alqur'ani babban littafi ne da Allah ya saukar. Wa jami'u ayati sifati umirruha, dukkan ayoyin da suka zo kuma suna siffanta Allah, ko suna siffanta Allah game da sunayen shi ko siffofin shi ko ayyukan shi ko darajojin shi, to ina gudanar da su haqqan kama naqala tirazul awwalu, gaskiyar yadda ainihin wato suka zo aka ciro su daga al'umma ta farko, su ne first generation. At-tiraz su ne al'umma ta farko, su ne salafu salih, annabi da sahabbai da ainihin almajiransu da suka biyo baya.
Ibn Taymiyya da ya siffanta ayoyin nan da cewa wa jami'u ayati sifati, yana nufin ayoyin da suka zo waɗanda suke siffanta Allah da siffofi khabariya da sam'iyya, kama ce Allah na da hannu, Allah na da ƙafa, Allah na sama, Allah na sauka a ƙarshen dare. Duk ayoyin da suka zo da wannan bayanin, Ibn Taymiyya yana cewa ya amince da su. Wa aruddu uhdataha ila nuqaliha, sannan kuma duk abin da ya shafi fassararsu da gano ma'anarsu da kuma duk wasu bayanai waɗanda suka shafi irin waɗannan ayoyin, ina mayar da su zuwa ga waɗanda ainihin suka ciro su, wato fassarar waɗannan ayoyin, to salaf da suka kawo mana su, su muke bari su fassara mana su. Wa asunuha min kulli ma yutakhayyalu, sannan kuma ina kiyaye waɗannan ayoyi gaba ɗayansu daga duk wani ruɗani wanda zai iya ƙyanƙyasuwa a cikin ƙwaƙwalwa, kamar ruɗanin da ke faruwa cewa in aka ce Allah yana saman bakwai, to wa ke kula da sauran ɓangarori na duniya? Idan aka ce Allah Maɗaukakin sarki na sauka kowane ƙarshen dare daga saman bakwai ya dawo sama ta ɗaya, to wa ke kula da waccan sama ta ɗaya? Idan aka ce Allah na da hannu, an siffanta Allah da siffofi irin na halittu kenan. Idan aka ce Allah zai zo a ranar alkiyama, tare da Ƙur'ani ya ce waja'a rabbuka, to ai an siffanta Allah da tahowa da zuwa irin na halittu kenan. Wannan ina tsare dukkan ayoyin daga ɗaukan irin wannan ma'anar, ba kuma na amincewa tunani na ya bayi zuwa ga wannan ma'anar, domin kasantuwar sunan tahowa ko zuwa yayi ɗaya baya nuna zuwan bayi da na Allah iri ɗaya ne. Ibn Taymiyya ya ce qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, tir Allah wadarai da wanda ya jefar da alqur'ani bayan shi. Wa idza stadalla, idan zai kafa hujja, ya kulu sai ya ce qala.